Wasu suna ganin cewa a dan me za mu ce kaza, dan me za a ce kaza. Maganan gaskiya guda ɗaya ce. A baya daga cikin waɗanda suka koma jam'iyyun yanzu sun kira waɗanda suke wannan jam'iyyun da cewa azzalumai ne. Misali zan kawo. Akwai gwamnan jihar Zamfara, tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Bello Matawalle. Akwai sanda gwamnan jihar Zamfara yake cewa shi Bello Matawalle shi ne ya kawo kaza a jihar, ya kwashi motocin jiha, an yi kaza, an ba 'yan ta'adda kuɗi, gwamnatin tarayya ta ƙi ta taimake shi a yi maganin matsalar banditiri a jihar shi. Ma'ana laifin gaba ɗaya yana kan gwamnatin tarayya, yana kan gwamnan da ya gabace shi, shi Bello Matawalle. To yau kuma sai ka ce yanzu ka koma kai da Bello Matawalle kuna jam'iyya ɗaya, kuna tafiya ɗaya. To yanzu ai tambaya guda biyu ce ko? Ko dai abin da aka faɗa akan Bello Matawalle a baya ba gaskiya ba ne, an ƙirƙiri ƙarya ne an jingina mushi. To wannan ko sai an bayyana wa mutane cewa abin da nawa Bello Matawalle ko abin da na ce akan Bello Matawalle ko abin da na ce akan gwamnatin tarayya ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Wannan shine abu na farko ko? Ko kuma abu na biyu, a'a, ka yadda abin da suke haka ne, yanzu kai ma ka shiga cikinsu, a sha jinin tare kenan, a kashe mutanen tare, a zubar da jinin mutanen tare kenan. Saboda haka mu abun da muke faɗa a kai shine kowane lokaci wanda za ka yi wa magana, ka yi adalci akan abu don gudun irin wannan. In mutum bai kiyaye harshen shi ba, akwai abubuwa da yawa da sai Allah ya jarabce ka ka faɗa, daga baya ka dawo kuma ka rasa ya za ka yi. Yanzu ka ga a wancan lokacin da ake sukan su, ake cewa su Bello Matawalle su suka yi kaza, su suka ba 'yan wane ne kaza, a lokacin ana ganin cewa eh, haka ne gaskiya. To yanzu kuma yau an zo an bi su an tafi tare. To yanzu tsakani da Allah, abin da aka faɗa a baya ƙarya ne, an musu ƙazafi ne, an musu sharri ko kuwa? Kaga dai a fili abin da ya fito kenan, abin da aka faɗa a bayan an yi yarfa ne na siyasa kenan. An san ba haka ba ne, aka jingina musu ko don saboda ba a son su, ko don saboda a ci zaɓe, ko don saboda a sami karɓuwa a gurin talakawa. To ga shugabanni ya kamata su zamana masu sauraron mutane, sai ya zama suna da listening ear. Abin da aka faɗa su yi amfani da wannan, su saurari mutane, su ji shawaran mutane, su zartar da abin da ya kamata domin mutane. Saboda haka duk wanda zai ce muna bin Sheikh Masussuka ko Malam Usman Dangungu ko muna promoting wani abu da ya shafi na Kiristoci, ko kuma ya ce muna kaza muna kaza, to mu matsayar mu kenan. Idan mutum zai mana gyara akan wani abu ya mana, amma maganar tsakanin musulmi da Kiristoci, har duniyan nan ta tashi ba zan taɓa goyon bayan azzalumin da yake zaluntar mutane don yana musulunci ba. Ba zan taɓa sukar Kiristan da yake taimakon musulmi, yake taimakon mutane, yake kamanta adalci don yana Kirista ba. Ba zan yi wannan ba. Ya kamata wanda ma ke tunanin za mu yi wannan, to ya san ba za mu yi wannan ba. Saboda haka duk abin da mutum zai kira na suna ko mai mutum zai ce mana, ya ce mana. Duk abin da za a ce mana, an ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Allah madaukakin sarki ya ce fa zakir fa ma anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Kai wa'azi, hakika kai ya rasulullahi baka kasance boka ba, baka kasance mai taɓin hankali ba. To an ce wa annabi boka, an ce mishi mai taɓin hankali, to awal kuma wane ne? Allah ya ce wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum ko? Suna mamaki dan mai wa'azi daga cikin su ya zo musu. Wa qalal kafiruna haza sahirun kazzab. Sai kafirai suka ce wannan matsafi ne, wannan makareci ne. To an ce mu annabi boka, an ce mushi mahaukaci, an ce mushi matsafi, an ce mushi makareci. To awal kuma me za me dan an ce mushi zai bada haushi? Saboda haka mu muna fatan haɗin kai wa al'ummar ƙasan nan gabaki ɗaya, muna fatan ci gaba wa al'ummarmu gabaki ɗaya, muna kuma fatan kowane lokaci Allah ya tausaya mana ba don ayyukanmu ba. Abin da muka yi kuskure a karatunmu gaba ɗaya muna roƙon Allah ya yafe mana. Amma wannan hali da ake ciki na zaluncin da wasu ke yi, to a sani duk wanda yake zalunci ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Allah ya ce wa kazalika nuwalli ba'du zalimina ba'da.
Haka nan muke juya sashin azzalumai su yaƙi sashi, bima kanu yaksibuna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Ba zaɓuɓɓuka sun kusa ba? To sa ido, da yawan waɗanda suka yi zalunci za su yi faɗa yasu yasu. Wa tahsabuhum jami'an ne wa qulubuhum shatta.